A cikin babban birnin jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya, an gudanar da gagarumin bikin zagayowar ranar haihuwar Barista Abdulaziz Abubakar Cika Malami, wanda ya zama abin farin ciki da alheri ga matasa da kuma talakawa. A yayin taron, an baiwa matasa 70 sabbin mashina ƙirar Afiya, sannan an raba wayoyin salula na iPhone guda 50 ga wasu mutane, tare da ba da tallafin kuɗi. Wasu sun samu ₦250,000, wasu kuwa 150,000, yayin da wasu kuma suka samu naira dubu ɗari ɗari. Taron ya samu halartar manyan baƙi da dama daga sassa daban-daban na jihar da ma ƙasar nan baki ɗaya. A jawabinsa, Dr. Sule Iko Sami Marafan Zuru ya bayyana cewa Barista Abdulaziz mutum ne mai kishin al'umma da zuciyar taimako, wanda a kullum yake neman hanyar da zai inganta rayuwar matasa da talakawa.
Wannan taro na addu'a da kuma murnar cika shekara na Dallatu da kanshi da kuma duk makarabai da muke da nan waɗanda suka yarda da cewa za a canza. Sannan kuma da albarkar da muke nan a kanta na shugaba, uba, babba a gare mu kuma gwamna a gare mu, insha Allah 2027.
Shi ma Honorable Abu Sabo ya jinjina wa wannan aikin, yana mai cewa irin wannan taimakon na ƙarfafa gwiwar matasa ne wajen neman halaliya da kuma dogaro da kansu.
Matasan jihar Kebbi, ba ku taɓa samun yaro mai ƙwazo, matashi wayo irin Dallatu ba. Cikin abubuwan da Dallatu ga yi, jama'a ku duba ku gani, Dallatu ya rikita jihar Kebbi. Matashi ya fi ƙarfin manya, in kuma ana ɗan jiha da shi ga wuri nan. Wannan abin da yau da mace asasa a cikin birnin Kebbi, jiya na yayi wanga tunani na zai birthday, wanda muna yi ma Allah godiya, muna kuma yi mai murna da yin wannan birthday da Allah ya kaddari muna cikin wannan za mu shaida cikin rayuwarmu. Shekarun da Allah ya baka da tafi, Allah ya ƙara maka wasu masu yawa, masu yawa, masu yawa.
A nasa jawabin, Sadiq Fakai ya bayyana cewa wannan tallafin ba shi da nasaba da siyasa, yana mai cewa kowa da irin salon da yake nuna murnar ranar haihuwarsa, shi ya sa Barista Abdulaziz ya zaɓi taimakon al'umma a matsayin hanyar murna.
Muna taya shi Dallatu Garin Ambursa ya ga jami'an malami murnar ya ƙara nuna mishi ya ƙara shekara cikin shekaru cikin lafiya da walwala ta rayuwa. Saboda haka da cewa kare ya ba mutane tallafi kuma ya taimaka musu, su baya da yake cikin farin ciki, su baya farin ciki. Shi da ya musu murna da farko, muna encourage su da Allah su yi amfani da alherin da suka samu, ko da na abun hawa ko kuma na jari ko kuma na wata waya aka ba su, ko kuma wata dama da aka ba su, da Allah su yi amfani da shi, ya yi su yi amfani da shi abin da zai canza musu rayuwa. Saboda duk damar da ka samu, in ka gode ma Allah, Allah zai ƙara sa maka albarka kuma ya ƙara maka kuɗi cikin. Akwai kuɗi da za a ba su wanda za a taimaka ma da jari, akwai kuma mashin mashin da aka yi saboda a rage mutane raɗaɗin zirga-zirga, sannan kuma akwai waya da sauran abubuwa ne. Kowa sai lokacin siyasa za a yi siyasa. Wannan ana bikin zagayowar rana haihuwar shi Dallatu Garin Ambursa ne. So at least kowa da yake ita da salon bikin haihuwar shi, wani ma zai raba motoci ne, wani har abin da ya fi haka ma zai yi. So in abin ya zo wa mutane kamar sabon salo na jihar Kebbi, to wata hanya ce da mutane in za su koya ma su koya. In Allah ya baka rai da lafiya har ka ƙara maimaita shekara, ba ƙaramin abu alfahari ba ne. In kuka diba ko shugabannin sama, na sa wata mata kwanaki da ba da yanta ya zo, ta ce duk wanda Yake santa ya ba da gudunmawa cikin tallafi na wani account kan a gina wani menene. To in ka diba, akwai mutane da yawa da in rana haihuwa su da zagayo suna fitowa da salo daban-daban. Kila in kamar nan gefen mu ba saba gani ba, wannan ba sabon abu ne, an saba yi. To abinda Dallatu ya, muna ƙara gode mishi, kuma na yin shi da Allah kada ya tsaya nan. Kowace dama ya samu, abu ne wanda ya gada, ya ci gaba da yana gina rayuwar mutane, yana ba da tallafi. Allah ya taimaka, Allah ya tsare.
Haka zalika, Alhaji Yahaya Koko, manajan Kadi Malami Foundation, ya ce wannan shiri na cikin tsarin gina al'umma da rage talauci, musamman a tsakanin matasa a jihar Kebbi.
Rana mai albarka, rana mai mahimmanci gare mu. A madadin gidauniyar Kadi Malami Foundation, ina isar da saƙon godiya ga dukkan al'ummar da suka halarci wannan wuri domin taya ɗan uwanmu, ɗanmu, jikanmu murnar zagayowar ranar haihuwar shi, Abdulaziz Ezet. Muna fatan wannan rana ta zamo rana mai albarka gare shi, kuma wadda za ta sake zagayowa ta har abada insha Allah. A jama'a, ba taron siyasa muka zo yi nan ba. Wannan taro taron birthday ne, kuma ga kayan birthday gift nan da yardar Allah ga al'ummar jihar Kebbi.
Daga ƙarshe, Barista Abdulaziz Cika Malami ya bayyana jin daɗinsa tare da godiya ga matasan da suka taya shi murnar zagayowar ranar haihuwarsa, inda yake cewa:
Ina matasa! Ina matasa! Ina matasa! Kamar yadda kuka sani, mun kafu akan al'ada, al'ada irin ta taimako, al'ada irin ta waiwaye ga dukkanin al'umma wanda suka haɗu aka yi mu'amala ta mutunci, ta arziki tare da su. A wannan yammaci, ina so in sanar da al'ummar wannan waje, taron nan da aka yi taro ne na taya ni murna, taro ne na taya ni murnar zagayowar haihuwa. Insha Allahu, a wannan rana akwai empowerment da za a yi daban-daban ga jama'ar da suka halarci wannan waje da al'umma gabaki ɗaya. Al'adar da na ce muka fa a kanta, an san Kadimiya, kowa ya san Kadimiya a wannan jiha da ƙasa baki ɗaya. Kadimiya ta ginu akan aiki irin na gina al'umma. Kadimiya, wannan empowerment da za a yi, an saba shi tun ba yau ba. Kadimiya, coordinators ɗin Kadimiya na local government 21 da muke da su a wannan jiha ta Kebbi, an ginu akan ba su tallafi. An ba su motoci, kowace local government an ba da motoci 21 domin ganin cewa abinda suke yi na taimaka ma al'umma, motocin nan sun taimaka musu wajen ba da gudunmuwa ga wannan da jihar Kebbi gabaki ɗaya, cewa wannan empowerment da za a yi somin taɓi ne. Sannan duk jama'a da suka halarci wannan waje, duk wanda bai samu ba ya yi hankuri. Wannan somin taɓi ne, kuma da yardar Allah, yadda muka ginu akan wannan aiki na taimaka wa al'umma, kowa zai samu insha Allah. Da wannan nake cewa wannan tafiya da muka ɗauko, insha Allah za mu yi ta tukuru, babu gudu, babu.
Waɗanda suka amfana da wannan tallafin sun bayyana godiyarsu matuƙa, suna yi wa Barista Abdulaziz addu'ar samun ƙarin shekaru masu albarka, lafiya da kuma ci gaba a rayuwa.
Wallahi mun ji daɗi ƙwarai, kuma mun yi Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana da rana. Wallahi mun ji daɗi, kuma mun yi godiya ga mai gidanmu, shugabanmu, Barista Abdulaziz. Muna godiya gare shi sosai. Ubangiji Allah ya ƙara mai son jama'a, kuma Allah ya sa jama'a su ci gaba da son shi. Saboda mutum na To yanzu abin da ya kamata matasan birnin Kebbi su walƙa, saboda yanzu mulki na matasa. Shi barista mutum na mai son matasa. Don haka mu matashi na kuma mu ma namu na. Ina kira da matasan birnin Kebbi da mu taho mu mara ma Barista Abdulaziz, saboda wallahi shi gaba.
Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Muhammad, IMS TV, daga jihar Kebbi, Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.